Ya aka yi Yusra tana matsayin matarka ta je ta auri wani? Ai ka san ka auro ta a hannun waliyanta ne, to ina suke? Amma ka tsallako su ka kawo ƙara kotu. A hannun wa ka aure ta, kuma ta je ta auri wani, kai kana ina?
Sai da muka shafe watanni da daɗi babu daɗi ina ta ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ya ɗora min a kanta. Kwatsam wata rana sai na wayi gari ban ganta ba. A haka kwanaki suka wuce, satuttuka suka shige har wata 2. Shekaran jiya oganmu ya ce da ni ya je cin abinci wajen wani mutuminsa. Abokin nasa ya yi aure wata 1 da suka wuce, shi ne ya gayyace shi cin abinci. Ya nuna min hotunansu, kawai sai na ga matata Yusra.
Magana ta gaskiya ya mai girma mai shari'a. Lokacin da ya gaya min matata Yusra matarsa ce, da bindiga a hannuna a lokacin da sai na harbe shi.
Babu igiyan aurensa a kaina, aurenmu ya mutu.
Kina nufin ya sake ki?
Eh.
Wallahi tallahi na rantse da Allah ya mai shari'a ban sake ta ba.
Yanzu kenan muka fahimce ki, kina nufin kina da auren inspector kika sake shi kika je kika auro lieutenant?
Sai da na bar gidan Hamisu na auri Sirajo.
Sanda kika bar gidansa ya furta miki kalmar saki?
Duk namijin da ba zai iya ɗaukan nauyin mace ba, ba aure a tsakaninsu.
Haka take maganganu na jahilci ranka ya daɗe, ya kamata a hukunta ta.
Wane hukunci kuma ya rage mun a duniya wanda maza ba su mun ba? Na tabbata ko mutuwa ba ta kai hukuncin da maza suka mun a.
Kai, daga ina ne ka fado ka shigo mana kotu ko baka ga cewa ana shari'a ba?
Kai kuma waye?
Mijinta ne da ta gudu ran da aka ɗaura mana aure ni da ita.
Mijinta?
Eh, ƙwarai kuwa. Ai na faɗa Binta, in dai kina duniya ko kina ƙarƙashin ƙasa, sai na nemo yadda kike.
Binta kuma? Ka ji wani suna daban.
Ga soyayya ce, mun tantance, mun jajirce. Karki cuce shi, karka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Kuka to, bari yin kuka, share hawaye, hawaye. Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya.
Duk wani ko wata wanda yake jin an yaudare shi, muna gayyatarsa da ya zo ya ba mu labarin yadda aka yi. Mu kuma za mu gayyato kuma sannan mu titsiye wanda ake ƙara. Ku kuma masu kallo tare da alƙalai za ku tsame mai gaskiya daga ciki, ku kasance da mu. Na sani kuma mu duka mun san cewa yaudara ta zama ruwan dare a wannan zamani. Samari da 'yan mata sukan shiga rayuwar juna su yi kane-kane, alhali a ransu sun fi san ba aure ne a zuciyarsu ba. Hakan yana jawo karyewar zuciya da zub da hawaye har kuma da kamuwa da ciwo, har mutum ya zo ya zarce, a wasu lokutan har akan rasa rai, duk a dalilin yaudara da kuma cin amana a cikin soyayya. Ko maza ko mata, yana da kyau mutum ya sani idan baka da ra'ayin auren mutum, to fa kada ka shiga cikin rayuwar mutum har ka zo ka ɓata mutum lokacinsa. Yin haka cutarwa ne fiye da yadda kuke tsammani. Ku kasance da mu.
Masu kallo, yana da kyau ku sani cewa kotun soyayya kotu ce da aka kirkira domin tunkara da kuma ƙoƙarin warware wata matsala da take damun rayuwarmu a wannan lokaci. Matsala ce da take damun matasa maza da mata a ƙoƙarinsu na zama ma'aurata. Ba wai laifin mazan ba ne kaɗai, haka zalika ba laifin matan ba ne kaɗai. Laifi ne na kowa da kowa a cikin ɓangarorin da muka ambata. Yaudara, cin amana da kuma zalunci a cikin soyayya shine abin da kotun soyayya take ƙoƙarin ganin ta magance shi a koda yaushe. Wanda kuma na tabbata za ku shaida mana cewar ana samun nasara wajen wannan abu da kotun soyayya ta ƙudura.
Akwai labarai da dama da akan samu masu taɓa zuciya, masu ban tausayi, wani lokacin ma masu ban takaici. Daga nan sai a bibiye su a kuma yi ƙoƙarin lalubo waɗanda abin ya shafa domin ba su dama akan su shigo wannan kotu ta soyayya su yi ƙoƙarin ba da labarin abin da ya shafe su kai tsaye, don mu da ku masu kallo mu ji daga bakin su, kamar yadda Hausawa suke cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Wani abin mamaki da kuma ban sha'awa shine duka labaran da muke kawo muku a cikin wannan kotu ta soyayya labarai ne na gaske da kuke jin su daga bakin waɗanda abin ya shafa kai tsaye. Daga cikin mutanen da muka samu labaransu muka bibiya, mun yi ƙoƙari mun nemi akan su zo wannan kotu a ji ta bakin su kai tsaye, amma wasu sun ba mu dama sun zo, wasu kuma ba su ba mu dama ba, sai dai sun amince mu ambata labaransu kai tsaye domin mu da ku masu kallo ku saurara ku kuma hankalta da dukkan abin da ake faɗa a koda yaushe. Wannan shine ƙoƙarin kotun soyayya a koda yaushe. Muna fatan jama'a za su ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku irin waɗannan abubuwa masu ban sha'awa da kuma tarin nasarori a ciki. Mun gode.
Mata kun cuci maza, maza kun cuci mata a cikin soyayya. Mu aikinmu saurare kuma sannan mu ji wa yake da gaskiya a cikinku. Wa ya cuta, wa aka cuta, wa ya ci amana, wa aka ci amana. Sannan kuma wa ya yaudara, wa aka yaudara. Sannan za a yi zube ban ƙwarya, sannan kuma a yi tankaɗe da rairaya. Haka zalika kuma za a titsiye mara gaskiya. Wannan shi ne taken wannan shirin Kotun Soyayya. Wannan shiri shi ne na farko irinsa a arewacin Najeriya.
Soyayya, tausaya ma juna. Soyayya, soyayya, masoya, a riƙe soyayya. Wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Kuka to, bari yin kuka, share hawaye, hawaye. Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya.
Masu kallo, yau muna 6 ga watan 2 shekara ta 2025, wanda kotun soyayya tuni ta zauna za ta fara sauraron karar da take gabanta a halin yanzu. Ƙara ce wadda Hamisu Isa mai mukamin sifeta a hukumar 'yan sanda ya shigar da Lieutenant Siraja Sani kan cewar ya auren masa mata wadda suka yi aure tsawon wata 7 da suka gabata. To amma wani tudu wani gangare sai ya samu labarin cewar wannan mata tasa ba tare da ya sake ta ba ta je ta auri wannan lieutenant har suna zauna zaman aure a tare. Shine ya garzayo wannan kotu mai albarka ya zo domin waɗannan alƙalai namu masu girma masu daraja su duba wannan ƙorafi nasa su fidda matsaya a ga cewar menene ya jawo wannan mata ta fita daga gidansa ba tare da ya sake ta ba, ta je ta afka gidan wannan soja take zaune da shi a matsayin aure. Ya masu girma masu shari'a, ga speta a hukumar 'yan sanda ga kuma lieutenant a rundunar sojoji.
Kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya,
In an ban dama sai in je in zauna.
Kana iya koma ka zauna.
Na gode.
Inspector, tashi ka gabatar mana da kanka.
Sunana Inspector Hamisu Isa.
Lieutenant, tashi ka gabatar mana da kanka.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Lieutenant Siraja Sani.
Zauna. Tashi ki gabatar mana da kanki.
Ya mai shari'a, sunana Yusra Muhammad.
Ya aka yi Yusra tana matsayin matarka ta je ta auri wani? Ai ka san ka auro ta a hannun waliyanta ne, to ina suke? Amma ka tsallako su ka kawo ƙara kotu. A hannun wa ka aure ta, kuma ta je ta auri wani, kai kana ina? Kotu tana buƙatar kai mata cikakken bayani gamsasshe akan wannan tambayoyi da na yi maka.
Na haɗu da ita a Shoprite ranar Sallah, ita da ƙawarta sun je kallon fim. Ya mai shari'a, bayan mun ƙulla soyayya ni da ita, sai ta haɗa ni da sai na nemi aurenta, sai ta haɗa ni da wani kawunta a Batsari cikin jihar Katsina. Aka ɗaura mana aure ni da ita. Ba gori zan mata ba, sun faɗa min cewar ba sa yin kayan ɗaki a al'adarsu, ni ne zan mata kayan ɗaki. Haka nan ne mata kayan ɗaki, na haɗa mata har da kayan kicin. Kuma na yi mata lefe da kuɗin loan ɗin da na karɓa a ofis ɗinmu. Bayan aure muka ci gaba da zama ni da ita. Sai da muka shafe watanni da daɗi babu daɗi, ina ta ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ya ɗora min a kanta. Kwatsam wata rana sai na wayi gari ban ganta ba. Ranar da abin ya faru mun samu saɓani da ita, ta ce tana son a yi mata miya da kaza, ni kuma na ce ba ni da kuɗin da zan yi. Sai na ce mata amma ina da kuɗin da za a sai nama a dafa saboda wata ya yi nisa a lokacin. Da ta matsa a kan bakanta kan lallai sai na siya, ni kuma na tsaya kan lallai ba ni da kuɗi. Daga ƙarshe sai ta yi zuciya ta ce ita naman ma ba ta so. Na ba ta kuɗin cefane ba ta karɓa ba, kawai sai na juya ne tafiyata. Bayan na dawo na tambaya aka ce ta tafi unguwa. Sai na duba na ga babu kayanta a ciki. Duk inda nake tunanin zan ganta, sai na je na duba amma ban ganta ba.
Baka ganta ba kamar yaya?
Na buga wa kawunta waya a Batsari wanda ya ɗaura min aure da ita, shi ma ban same shi ba. Ga matsala ta rashin tsaro, ba zan iya ɗaukan ƙafa in je Batsari ba. A haka kwanaki suka wuce, satuttuka suka shige har wata 2. Shekaran jiya oganmu ya ce da ni ya je cin abinci wajen wani mutuminsa. Abokin nasa ya yi aure wata 1 da suka wuce, shi ne ya gayyace shi cin abinci. Ya nuna min hotunansu, kawai sai na ga matata Yusra. Sai na faɗa wa ogana cewa wannan matata ce, sai ya ce shi bai yadda ba. Sai na je na sanar da mijinta cewa matata ce ita, sai ya mun barazana zai harbe ni. Har da cewa idan ya kashe ni ya kashe banza, babu abin da za a yi. Kuma kada na kuskura na ƙara cewa matarsa matata ce. Ya faɗa min cewa ya cika duk wasu sharuɗa da addini ya gindaya masa wajen aurenta. Don haka na garzayo wannan kotu mai albarka ta soyayya domin a bi min haƙƙina.
Lutanar, ka ji maganar da ya faɗa?
Na ji, ya mai shari'a.
Menene gaskiyar magana?
Magana ta gaskiya, ya mai girma mai shari'a. Lokacin da ya gaya min matata Yusra matarsa ce, da bindiga a hannuna a lokacin da sai na harbe shi. To magana ta gaskiya, sai na yi tunanin babu yadda za a yi ya kalle ni ya ce ita matarsa ce kuma alhalin babu wata alaƙa a tsakaninsu. Sai na tambaye ta na ce me gaskiyar al'amarin abin da ke tsakaninsu, sai ta buɗe baki ta ce sun taɓa yin aure tsakaninsu amma sun rabu.
Ta nuna maka shaidar rabuwar tasu na saki?
A bata nuna min ba.
To kai kuma a ina ka aure ta?
Ni a Kaduna State na ganta, mun je taro NDA, sai na ganta, na fito sai na ganta a gefen titi. Na yi mata magana sai ta ce min A Kaduna take a unguwar Badarawa. Ta yi min kwatancen gidansu, na je a cikin sati 2 kacal aka daidaita aka ɗaura mana aure, na taho da ita nan gaba.
Waye ya ɗaura muku auren?
Yayan babanta ne a can Kaduna a unguwar Badarawa a gidan da take a zaune. Kuma ya mai girma mai shari'a, ba sunanta Yusra ba kamar yadda yake faɗa, sunanta Maimuna.
Kana da namba wayarsa?
Eh, ina da ita.
Auwal, za ka karɓi namba wayar da bayanansa. Ya sunanki?
Sunana Maimuna Yusra.
Wannan ai sunaye biyu ne, kowanne kuma zaman kansa yake. Ki faɗi daidai sunan da aka fi saninki da shi.
Duk sunana ne ya mai shari'a, kuma dukka ana kirana ina amsawa da su.
Sunan mahaifinki fa?
Sunan mahaifina Muhammad.
Ina mahaifin naki yake?
Mahaifina Allah ya masa rasuwa.
Mahaifiyarki fa?
Ita ma Allah ya mata rasuwa.
To a hannun wa kike yanzu?
A gidan mijina.
Kafin gidan mijinki a hannun wa kike?
Gidan 'yan uwa.
Yaushe mahaifinki ya rasu?
Shekara 8 da suka wuce.
Mahaifiyarki fa?
Shekara 6.
A wani gari kuke da zama?
Katsina da birnin Kebbi.
Garin da kuke da zama na tambaye ki, ba lissafin garuruwa na ce ki min ba.
Duka mun zauna.
Ina ne asalin mahaifarki da ta iyayenki?
Katsina.
Wane ne maɗaurin aurenki a yanzu?
Sile.
Waye Sile?
Shi ne maɗaurin aurena wanda ya ɗora min aure da mijina soja.
Hamisu yana ikirarin ke matarsa ce.
Ni ya fara faɗawa hakan, don haka na fi ku sani.
Ke, ki saka ladabi a cikin kalamanki, nan a kotu kike, ba a tsakar gidanku kike ba.
To ya mai girma mai shari'a?
Tambayar da kotu take miki, menene gaskiyar magana da inspector yake cewa da igiya aurensa a kanki?
Babu igiyan aurensa a kaina, aurenmu ya mutu.
Kina nufin ya sake ki?
Eh.
Wallahi tallahi na rantse da Allah ya mai shari'a ban sake ta ba.
Kada ka sake yin magana anan sai ka nemi izinin kotu. Don yin haka za ka iya samo fushin kotu kuma a hukunta ka.
Ƙarya take yi ranka ya daɗe.
Ƙarya kake, zaman aurenmu ni da kai ya riga ya ƙare, ko za a kashe ni ba zan koma ba.
Waye ya ɗaura miki aure da shi?
Yahaya ne.
Ya kuke da Yahayan?
Ɗan uwan mamana ne.
To shi kuma wannan kin ce Sule ne ya ɗaura miki aure da shi.
Eh.
To me dalilin da ya sa maɗaura aurenki suka zama daban-daban?
Saboda ni nake zaɓen wanda nake so ya ɗaura min aure.
Anya kin yi karatun Islamiyya kuwa?
Na yi iya wanda zan yi, sallah da salati.
Soyayya, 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 soyayya.
Ai a matsayinki na 'ya, iyayenki ne za su ɗaura miki aure, ba waɗanda ke kika zaɓa ko waɗanda kika ga dama ba. Shari'ar musulunci muke, ba kai ba kara zube muke ba.
Mace ce take da zaɓin mijin da za ta zauna da shi, ba kotu ba.
To bari in gaya miki ki sani. Idan akwai aure akan mace, bai halatta ta kuma ɗaura wani auren a kanta ba, ko da addinin maguzawa ne a gunsu ya haramta, ballantana addini mafifici addinin musulunci.
Shi yasa na bar auren na nemi wani mijin.
Yanzu kenan muka fahimce ki, kina nufin kina da auren inspector kika sake shi kika je kika auro lieutenant?
Sai da na bar gidan Hamisu na auri Siraju.
Sanda kika bar gidansa ya furta miki kalmar saki?
Duk namijin da ba zai iya ɗaukan nauyin mace ba, ba aure a tsakaninsu.
Haka take maganganu na jahilci ranka ya daɗe, ya kamata a hukunta ta.
Wane hukunci kuma ya rage mun a duniya wanda maza ba su mun ba?
Na tabbata ko mutuwa bata kai hukuncin da maza suka min a
Kai, daga ina ne ka fado ka shigo mana kotu ko baka ga cewa ana shari'a ba?
Tuba nake ya mai gira mai shari'a.
To menene ne yake ɗauke da kai? Amma kafin ka faɗa mana abin da yake tafe da kai, ka fara gabatarwa da kotu kanka.
Amma Allah ya muku albarka da kuka ƙirƙiri wannan kotu domin taimakon al'umma. Ba dan ku ba, ba zan ƙara haɗa ido da wannan a duniya ba.
Kai kuma waye?
Mijinta ne da ta gudu ran da aka ɗaura mana aure ni da ita.
Mijinta?
Eh, ƙwarai kuwa. Ai na faɗa Binta, in dai kina duniya ko kina ƙarƙashin ƙasa, sai na nemo yadda kike.
Binta kuma? Ka ji wani suna daban.
Eh, Binta, domin ni ne Iliya, ni ne mijinta na haƙiƙa. Sunanta Binta Shehu, domin ni Iliya ni ne mijinta na sunna.
Kaga, mu ma nan mazajenta ne na sunna, wata shaida kake da ita?
Oda, ai shiru.
Kaga, nan kotu ce, kuma shari'a muke akan ana zargin ta yi aure akan aure.
Aure kuma?
Kaga, samu waje ka zauna, ka saurari wannan bayanan da ake, kai ma kuma kotu za ta zo kanka, za ka zo kai bayani.
Na gode mai gira mai shari'a.
To, Malama Binta, wane sunan zan kira ki da shi? Shin Bintan ko Maimuna ko Yusra, wanne ne gaskiyar lamarin?
Kowanne a ciki amsawa nake.
Wannan sunaye da kike caccanjawa yana tabbatar da alamu ne na rashin gaskiya a tare da ke.
Binta sunan da mahaifina ya saka min ne, Maimuna kuma sunan da mahaifiyata take so ne. Bayan na girma kuma na ji na fi son a dinga kirana da Yusra. Don haka sunayena suna canzawa ne da lokaci. Haka zalika kuma ina amfani da su.
To ke mai suna uku, wace hujja kike da ita na cewa shaidar aurenku ya mutu tsakaninki da Hamisu?
Allah ne shaida na, bai bani takarda ba amma ya sake ni.
Wallahi ban sake ta ba ya mai shari'a.
To kai ka gabatar musu da shaidan baka sake ni ba mana.
Ranka ya daɗe, saki shine yake buƙatar hujja tunda ana rubutawa a takarda ko a faɗa a gaban shaidu. Amma ban sake ta ba, wace hujja zan nuna ranka ya daɗe? Abinda kawai na sani, abokanai na na aiki sun san cewa ban sake ta ba. Ya mai girma mai shari'a, wasu ma a cikinsu da su muka dinga yawon neman ta.
Malam, kotu tana son ka gaya mana menene alaƙarka da wannan baiwa Allah, kuma menene ƙorafinka?
Ni sunana Iliya, ni mutumin Nijar ne kamar inda mahaifin Binta ma ɗan Nijar ne. Amma mahaifinta yana Kamaru tare da mahaifiyarta mai suna Maimuna. Kasuwanci ne kai can garin ya haɗa mamanta. Don haka sai ya aure ta, ya ci gaba da kasuwancinsa a can. Tun yana raye, yi min alƙawarin auren ɗiyarsa Binta domin ɗaurewar zumuncin da ke tsakaninmu da shi. Daga baya ya rasu, mahaifiyar Binta bata so auren ba, ita ma haka Allah ya mata rasuwa. Aka cika alƙawari aka ɗaura min aure ni da ita Binta. Amma a daren da za mu tare aka neme ta aka rasa, yau shekara 3 kenan. Na samu labarin tana Najeriya, da na samu labari sai na shigo Najeriya saboda ina da mutane sosai. Ɗazun na neman ta sai na samu labarin sinima inda ake haska fim. Akan hanya na ga wani na kallon wannan shirin da kuke yanzu. Na faɗa masa cewa wannan fa matata ce. Shi mutumin sai yau mai mashin kwatancen nan gurin sai aka kawo ni. Kuma ya mai gira mai shari'a, na zo ne domin in tafi da matata.
Menene gaskiyar maganar da wannan bawan Allah ya faɗa a kanki?
Gaskiya ne ya mai shari'a, an min auren dole, za a kai ni gidansa na gudu.
Amma ke yanzu saboda tsabar rashin tsoron Allah da aurensa a kanki, kika gudu kika shiga duniya kuma har kika yi aure biyu.
Auren da aka ɗora shi babu wali, ban karɓi sadaki ba. Don haka ba na so, za a iya kiran shi da auren dole.
An kira shi da suna aure kuma an tara shaidu?
To, ni kan ban sani ba. Abin da kawai na sani ya kafe akan bukatarsa, ni ma na kafe akan nawa bukatan. Suka nemi tankwara ni, ni kuma na ga ba ni da wani zaɓi da ya wuce in gudu in bar musu garinsu.
I'm Justice Salman. Me ka fahimta kan kes ɗin wannan yarinyar?
Ai, ga alamu ba ta da gaskiya, amma a bisa tambayoyin da na yi mata, na fuskanci akwai dalilin yin rashin gaskiya.
Auren nan da ta yi guda uku, wanne ne na zahiri?
Amma mai shari'a, ni a ganina da hasashena, in dai aurenta da Iliyan nan na farko ya cika sharaɗi kuma an yi shi akan doron shari'a, to shi ne mijinta, kuma sannan gidansa za ta koma.
To amma my lord, me matsayin wa'annan mutane guda biyun da suka ba da sadaki kuma suka yi zaman aure da ita?
Ai mai shari'a, ai ba su da laifi, saboda ai su ba su san gaibu. Babban kuskurensu shine kawai rashin dogon bincike akan wanda za su aura. Hukuncinsu kawai gaba ɗayansu za su rasa ta, amma fa za a tabbatar mata da cewa sai ta dawo musu da sadakinsu, sannan inda wata hidima da suka yi mata shi ma dole ta dawo musu da haƙƙinsu.
To amma alkaliya, idan kuma wurin farko babu shi fa?
Ya zama mijinta na biyu, shine mijinta ɗan sanda idan har bai sake ta ba.
To amma alkaliya, ta yaya za mu yi mu gane cewa shi inspector bai sake ta ba?
Ai mai shari'a, ai mun ma gane, tunda ya tabbata ɗabi'ar ta ce duk inda aka yi mata aure sai ta tattara komatsonta ta tsere. Kaga tabbatar cewa shi ma bai sake ta ba.
Idan kuma ta dage cewa ba za ta koma gidan inspector ba fa?
Haba mai shari'a, wannan abin da kake yi kullum manta kai ne. In ta ce ba za ta koma gidansa ba, sai ta biya shi hul'i. Abin duk da ya kashe sai ta dawo masa da shi, sai ya je ya yi wani sabon auren.
To za mu ci gaba da shari'a kai tsaye.
Kotun soyayya, tun soyayya, soyayya, soyayya.
Oda.
A hannun wa ka karɓi aurenta?
A hannun yayana.
Yayan nata ya suke da mahaifinta?
‘Yan uba ne.
Kai ya kake da yayan nata?
Yayana ne mana.
Na jini?
E, na jini, uwa ɗaya uba ɗaya.
To kenan Binta diyarka ce.
Kusan haka ta ɓangaren babanta Mamuda.
Ku musulmai ne ku?
Ƙwarai ma kuwa.
Amma ka san aurenta ya haramta a gare ka, bai kamata ka aure ta ba?
Ba fa ni ne baban nata ba, domin shi uban nata ba uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi ba. Sannan kuma ni ne auta a cikin gidan.
Alaga ta malam, ba magana shekaru ake ba. Magana ake yi ta halal da haram. Ko baka ji abin da ake tambayar ka ba ne? Auren ɗiyar yayanka wacce kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko wanda kuke uba ɗaya, ai bai halatta ba a musulunci. Sai ka ce a garin Maguza?
Ba fa ni ne baban nata ba, shi uban nata uwa ɗaya muka haɗa da shi kawai fa.
Kotun soyayya, tun soyayya, soyayya, soyayya.
Oda.
Yusra, ki yi mana bayani me alaƙar ki tsakaninki da wannan bawan Allah.
Kamar yadda na faɗa, shi ɗin kanin mahaifina ne, amma ba mahaifiyarsu ɗaya ba. Ba shi kaɗai ba, tun bayan mutuwar mahaifina na fahimci cewa maza azzalumai ne. Ba su da wani buri da ya wuci biyan buƙatansu. Duk soyayyar da namiji zai nuna ma 'ya mace ba don Allah ba ne, sai don biyan buƙatan kansa. Wannan shine amfanin mace a gurin namiji. Tunda na fahimci haka, hawayena ya daina zuba. Tunda na ƙwatan ma kaina 'yanci, ni ma nake rayuwa da maza domin biyan buƙatan kaina. Daga ranar hawayena ya daina zuba. Ku yi haƙuri iyayena maza, amma ba a banza shaiɗan ya zo a matsayin namiji ba. Sai dan ya dace da aikin. Duk macen da kuka ganta a titi ko a bariki ko a wulakance, wallahi tallahi billahi azim namiji ne sanadi. Zai iya kasancewa uba ko miji ko wanda ya kira kansa a matsayin masoyi, amma dai namiji ne.
Wannan ita ce hujjar ki na yin aure akan aure?
Tun ina 'yar shekara 11 namiji ya lalata min rayuwata, ya mun fyaɗe.
Bayan mutuwan iyayena, makusantana mutum biyu ne waɗanda suke kwanciya da ni. Suna min barazana akan idan ban amince da buƙatansu ba, ba inda zan je in rayu. Shi kuma ɗayan yana mun barazanan cewa idan ban ba shi haɗin kai ba, zai kashe ni. Da na ga abin ba zai ƙare ba ne, sai na gudu gun dangin mahaifina, duk da na san ba ƙaunata suke yi ba. Can ma na haɗu da maza da yawa waɗanda suka kawo min hari, wasu na tallafi, wasu kuma sun samu nasarar haike min. Wasu na tsallake, wasu kuma suka samu nasara a kaina. Ina zuwa kuma sai gashi suka bijiro min da maganan auren Iliya. Wannan magana da ka faɗa an samu wani malami da ya musu bayani a kai, amma haka son zuciya ya rufe musu ido suka ƙi amfani da maganan shi. Duk da bana so, amma haka ba su shawarci dangin mahaifiyata ba suka ɗaura min Iliya a matsayin miji. Ana ɗaura min aure na bi dare na gudu. Na nemi taimako gun direban da zai kawo ni tasha, amma ya nuna cewa ba zai kawo ni ba har sai in zan ba shi haɗin kai. Ba ni da zaɓi, haka na amince daga Agadas zuwa Damagaram a matsayin kuɗin motarsa. Daga nan na samu mota zuwa Kano. Nan ma na sauka ba ni da gurin zuwa, haka na fara neman taimako. A gidan wani mai unguwa ne wanda yake da mata uku ya bani ɗaki na zauna. Cikin dare mai unguwa ya zo yana nema na da fasikanci. Da na yi masa ihu, mutane suka taru, sai ya ce ai sata zan masa na shigo masa ɗaki. Ya sa matasa suka min duka, aka kore ni, suna ta tsine min albarka. Daga nan na shiga neman hanyar da zan rufa ma kaina asiri domin tsare mutuncina, domin in dinga samun abin da zan rinƙa ci. Mafi yawan mazan da nake haɗuwa da su ba sa taimako na har sai in za su samu abin da suke da buƙata. Abin da kuma suke nema a gurina bai wuce wanda shine su yi zina da ni ba. Ta irin masifa ce wannan. Shikenan ita mace ba ta da wani amfani ko aiki da za a bata sai in za a yi lalata da ita. Na sha kwana da yunwa saboda in tsare kaina daga aikata wannan mummunan aiki. Na sha in yi cuta in warke ba tare da na sha magani ba, ba don komai ba sai don in kare mutuncina na 'ya mace. Amma har tsawon wani lokaci zan ci gaba da wannan rayuwa? Duk na lalace, ba na iya ci in ƙoshi kuma ba ni da wani suturan arziki. Don kawai na kame kaina na ce ba zan yi fasikanci ba. Ba ni da wani zaɓi, dole na kulle zuciyata, na yi wa maza abin da suke so. Na auri maza da yawa, wasu nake kwashe kuɗinsu na gudu, wasu kuma ina tare da su, amma idan kuɗin ya ƙare sai in tafi in bar su. Wasu kuma buƙata ce ta kaina, da na biya kuma sai in tafi in bar su. Domin na tsani namiji, na fuskanci ɗan son zuciya ne. Gaskiya ne Hamisu ya aure ni, kuma na fita daga gidansa da gudu ba tare da ya sake ni ba. Sannan waɗanda suke ɗora min auren, hayo su nake yi, ba waliyena na gaskiya ba ne.
Yusra, maza nawa kika aura?
Akalla za su kai 8.
Kuma Yusra, waɗannan mazajen guda 8 gaba ɗaya duk gudu a kike yi, ba sakinki suke ba?
Wasu rigima nake ja da su domin su sake ni. Idan mutum ya ƙi, sai in tafi. Don haka mutum 3 ne suka sake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yusra, me yasa kike ta sakin wannan bayanan ba tare da kotu ta tursasa miki ba?
Na zaɓi faɗin wannan gaskiyan ne saboda duniya ta san cewa mata da yawa irina koya musu laifi ake yi. Wasu tursasa su ake yi, wasu kuma yanayi ne. Sannan kuma maza su ne sila. Sannan su ne masu zagin lalatattun matan da bacin kuma su suka lalata su.
Yusra, wane ne mijinki na farko da kika aura bayan kin gudo daga Nijar?
Sunansa Shanawa, DJ ne a unguwar Gandun Albasa. Mun haɗu da shi a wani biki ne da na je wurin.
Ya sake ki ne ko dai guduwa kika yi?
Bai sake ni ba, guduwa ne.
Yana nan ko ya mutu?
Yana nan a raye.
To yanzu haka shine halattaccen mijinki. Su kuma wanda kika aura a baya kika gudu ba tare da sun baki takarda ba. Dan fara su kika yi. Sannan kuma kin saba wa Allah. Kuma duk zaki biya su kuɗin da suka kashe na aurenki.
A shirye nake da duk hukuncin da za a yanke min. Na san maza sun ɗanɗana min azabar da ta fi shi.
Tabbas Yusra, kin haɗu da azzaluman mutane. Amma fa ki sani, duniya tana cike da mutanen kirki, sannan kuma akwai mutanen banza. So da yawa ƙaddara sai ta sa ta haɗa ki da mutumin banza ko mutanen banza, kuma ke a zuciyarki sai ki riƙa tunanin gaba ɗaya mutane haka suke. Abin takaici, ba ki samu ‘yan uwa na kirki ba, sannan kuma ba ki haɗu da mutanen kirki ba. Wannan abubuwan guda biyu da Allah ya jarrabe ki da su, shi ne ya sa ke ma sai shaiɗan ya tura ke ingiza ki kika zama ba mutuniyar kirki ba. Wannan fa abin da kike yi ba hujja ba ce. Kin ga kuma da zarar kin mallaki hankalinki, shari'a ta hau kanki, alƙalamin shari'a ya hau kanki, to ba fa hujja ba ne ki ce ke ma za ki zalunci mutane. To ki sani fa, duk mutumin da ya zama baligi, ma'ana wanda shari'a ta hau kansa, shi ake kira baligi. To ki sani Allah ya turo manzanni kuma sun zo da littattafai da hujjoji don su kawo saƙon Allah su bayyana wa mutane. Saboda haka baka da wata hujja da za ka ce baka sani ba, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fatlibul ilma walau fi sini, ku nemi ilimi ko da a birnin Sini, a birnin Sin ne, ma'ana China. Ya ce kuma talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Sannan ya ce neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi ko musulma. Saboda haka baki da wata hujja tunda shari'a ta hau kanki ki ce za ki zalunci. Alaga ta malam, kotu ta tabbatar da aurenka da Yusra ba halattaccen aure ba ne, domin kai muharraminta ne, kai mai ɗaura mata aure ne ba mai aurarta ba ne. Saboda haka babu aure tsakaninka da ita. Lieutenant, kai ma ka sani cewa aurenka da Yusra babu shi, domin sanda ka aure ta akwai ɗaurin auren wani a kanta. Saboda haka aurenka da ita ya haramta, babu shi. Kai ma kamar yadda na yi musu bayani su ma, kai ma haka kana kan layi. Kai ma aurenka da Yusra ya haramta, babu aure a tsakaninku, domin kai ma kafin kai a gabanka ta yi bayani, kafin kai ta yi aure-aure kuma da aurensu ta gudo. Saboda haka kai ma aurenka sunansa haba'an mansura, babu shi. To, sai bayanin da kotu za ta kora muku yanzu. Kuna da haƙƙi a kan Yusra na sadaki da kuka bata da kuma hidimomi da kuka yi mata. Amma wannan kuma ya rage naku. Kotu ba za ta tirsasa ku ba, ba kuma za ta ba ku zaɓi ba. In kun ga dama ku yafe mata, in kun ga dama ku nemi haƙƙinku, wannan haƙƙinku ne.
Na yafe miki, amma ki je don kanki.
Ke kuma Yusra, shawaran da zan baki, ki ji tsoron Allah. Ki tattara naki naki ki koma gidan mijinki na farko, ki je ki zauna da shi lafiya. Idan kuma zaman ne ba kya so, to ki nemi saki, sai baki saki. Bayan kin cika yadda ki a gidan, sannan sai ki fito. Shine dai shawaran da zan baki. Sannan duk ragowar mazan da kika aura kika gudo ba tare da sun sake ki ba, sai kin je kin nemi su ɗaya bayan ɗaya, kin nemi yafiyarsu su yafe miki. Dalili saboda ba sakin ki suka yi ba, kawai zuwa suka yi kwatsam suka ga baki nan, kin tattara naki naki kun gudu. To jama'a, kun ga dai yanda dai abin da shari'a dai ta kaya. Amma da akwai wani wanda yake da ƙorafi ko ja a wannan shari'ar nan da aka yanke mata?
Wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya,
To alhamdulillah, wannan shurin nan dai da kuka yi shine dai ya ba da alamun cewa babu kenan.
soyayya, kotun soyayya,
To alhamdulillah, wannan shari'ar nan dai ya zo ƙarshe.
soyayya. Kuka to, ku bari yin kuka.
Share hawaye, hawaye. Kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya.